To fa, shugaban hukumar makamashin nukiliya ta duniya, wato Rafael Mariano Grossi, ya ziyarci ƙasar Nijar, inda ya je inda ake haƙar uranium, kuma ya faɗo wasu maganganu wanda ba za ku ji a bakina ba. Bari samu ku ji.
Terminé la visite, la première visite d'un directeur.
Lalle na kammala ziyarar farko da wani darakta janar na hukumar AIEA da ya kawo nan kamfanin Somaïr. Wannan mahaƙar uranium na da matuƙar muhimmanci ba wai ga Nijar ko yankin Sahel ba kaɗai. A'a, wuri ne mai muhimmanci ga duniya baki ɗaya, musamman wajen samar da makamashin nukiliya. Don haka, aikin uranium aiki ne da dole sai an yi shi cikin tsari da cikakken tsaro, sannan babu batun yin kuskure. Na gamsu matuƙa da wannan ziyara, kuma na ga yadda ake gudanar da aiki cikin ƙwarewa, babu wata rufa-rufa, komai ƙarara yake, sannan ga cikakkiyar hulɗa da hukumarmu ta AIEA don sanya ido.
Et une disposition de transparence et de collaborer.
Za mu ci gaba da aiki tare a wannan mahaƙar da ma sauran wurare na Nijar. Wannan somin taɓi ne wurin yin aiki tare.
Mais c'était vraiment un excellent commencement.
Kamar da yadda kuka ji an fassara abin da yake nufi, kuma lallai daga masana bisa hasashe an tabbatar da cewa uranium ɗin da yake ƙasar Nijar ya fi na ko'ina da ke Afirka kyau da kuma inganci. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da jawaban shugaban hukumar makamashin nukiliya ta duniya, wato Rafael Mariano Grossi? Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai suna nan zuwa.
To barkamu da shan ruwa, al'umma annabi. Kamar yadda kuke ganin wannan hotunan, wannan wani wakili ne cikin wakilan ambassador wanda ake ce ma Abdul Azizu, ya samu zama da hafsin sojoji na Libya da wa'ansu manya-manyan ikuna na cikin ƙasar Libya. Alhalin wani abin da ya taso yake kasancewa suna nan suna tattaunawa. Sai dai mu yi fatan dai Allah dai ya sa mu ji alheri, kuma Allah ya sa su saurare shi, su amshi bayanin shi, kuma a sama mana sauƙi na wannan cin mutuncin da ake mana, ana nuna mu a duniya kullum, ana kama mu, ana tozarta mu. Allah sa Allah ya bashi sa'a su shurare shi, su ji abin da ya zo musu da shi. Kuma mu ma yan uwa, in doka ce aka hoto da ita, ya kamata mu yi amfani da ita dan Allah dan Annabi, dan mu huta da wannan tozarcin da ake mana, dan mu huta da wannan wulakancin da ake mana. Kowane lokaci ƙasar nan suna muna alfarma, duk yanda abu zai taso suna muna alfarma, amma abin yake huce gona da iri. Yanayin yawan da muka yi shi yasa wani gan ban mu iya bin ƙoƙari mu bi dokar ƙasar su ko kuma bi tsarin da suka ɗauko. Duk da ma wakili ne ya zo ya zamna, wallahi in dai aka zo aka sa tsari, in dai aka bi tsarin, wallahi alhamdulillah abu zai zo mana da gwargwado. Allah dai ya iya mana, Allah ya kawo mana, kuma kan mu gaji, mu ci gaba da addu'a a kowane lokaci, mu ci gaba da gaya ma Ubangiji. Mu mun san ba wanda ya tsaya mana a ƙasar nan kamar Allah kawai shine ya tsaya mana a ƙasar nan. Da adda da iyaye da suke muna, da adda da yan uwa musulmi da suke muna, shine yake kare mu a kowane lokaci a cikin ƙasar nan, da wasu abubuwan da suke wakana da wasu abubuwan da suke tasowa. Yan uwanmu kuma da aka kama a cikin wannan halin na kwanan nan da na baya ma da aka kama, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kawo musu sassaucin rayuwa a duk cikin halin da suke. Ina ma kowa fata alheri.
Kuma an ma magana wai ka ce wai akwai jahilan mawaka ba su gama jin maganganunka ba, sun je suna yanke ma hukunci. Ai ba jahili irin ka, in banda kai da kiki ne, dabba, tinkiya, uwar tumbele, haka kira mawaki jahili. Ai jahili baya waƙa. Ka je ka duba, ka koma baya, ba za ka taba ganin jahili yayi waƙa ba. Kuma mu akan manzon Allah sai dai a kashe mu. Kai, ni manzon Allah ya fi uwata, ya fi ubana, ya fi 'ya'yana, ya fi matana. Kowa banza ne a gurina. In dai akan manzon Allah ne, ban da wanda ya fi manzon Allah, kuma babu abin da nake so irin manzon Allah. Kuma mun gaya ma, kai da kiki ne, kai alade ne, kai tinkiya ne kai. Ko tinkiya ba za ta yi abin da kai ba, ko tinkiya ta san darajar manzon Allah. Mu takalmin manzon Allah ya fi uwata, takalmin manzon Allah ya fi ubana, takalmin manzon Allah ya fi ni. Ni din banza akan manzon Allah? Ana maganar manzon Allah, waye kai wanda kullun hasada ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take? Yan wahala, dan wahala, ka tara mutane guda huɗu suna ɗaukan ka a waya, kana yin posting. Jaki, baka san me kake ba. Muna da manyan malamai a Kano, a Arewa. Za mu kira ka, za mu kure ka, sai ka nuna mana inda kake wannan maganganun banzan naka, maganganun wofi. Kuma wallahi akan manzon Allah mu komai za mu iya yi. Akan manzon Allah ba wawa kawai dan daudu.